Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masasibi littafi na uku, kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokacin da su Jafar suka tsinci kansu a cikin wata sabuwar duniya a samaniya, sai suka kiɗime suka cika da tsananin mamaki. Domin kuwa komai akan iska yake yawo, hatta gidaje da dabbobin garin kuwa ba a tsaye suke ba waje guda. Su kuma mutanen garin sun kasance masu wata irin halitta tamkar dodanni, kuma jikunansu ƙwari gare shi tamkar dutse, kaurin jikinsu da tsayinsu duk iri ɗaya ne, babu wanda ya fi wani. Gaba ɗaya jikinsu a lulluɓe yake da gashi. Kowannensu na da ƙaho guda biyu a kansa, suna da dogayen kunnuwa kamar na jaki, amma kuma sirara ne. Idanuwansu da bakunansu irin na mutane ne sosai, amma hannayensu ‘yan ƙanana ne kamar ɗosana su aka yi. Suna tafiya ne a cikin iska tamkar ana cilla kibiya, duk da cewa ko ba su da fuka-fukai. Su kuwa su Jafar idan suka ɗaga ƙafafuwansu da nufin su yi tafiya, sai su ga ana juya su a sama kamar katantanwa. Bisa dole suka tsaya waje guda suka cure su biyar ɗin. Abin da ya bai wa su Jafar mamaki shine gaba ɗaya mutanen garin babu wanda ya kalle su balle ya ce da su ku ci kanku. Kuma duk wanda suka yi ƙoƙarin yi wa magana baya sauraron su. Haka dai su Jafar suka ci gaba da tsayuwa waje ɗaya cikin iska har tsawon wani lokaci. Kwatsam ba zato ba tsammani suka ga gungun wasu mayaƙa sanye da kayan ƙarafa kimanin su 100 sun taho gare su cikin matsiyacin gudu a cikin iska. Waɗannan mayaƙa dai su ma irin waɗannan mutane ne, kowannensu na ɗauke da wani irin lafcecen makami irin wanda su Jafar ba su taɓa gani ba. Da zuwan mayaƙan suka yi wa su Jafar ƙawanya, ya zama babu ‘'yar kafa wadda su Jafar za su iya bi su tsere. Ɗaya daga cikin mayaƙan ya fiddo wani abu daga cikin rigar ƙarfensa mai kama da madubin ƙarfe ya shafe shi, sai ga hoton fuskar sarkin su ta bayyana a kai. Sarkin ya kasance rafkeke. Sarkin ya kasance mai rafkeken kai wanda ya fi na kowanne girma, kuma shi ƙaho ɗaya ne a kansa, haka kuma idonsa da kunnensa ɗaya ne. Wanda ke riƙe da madubin ya dubi sarkin ya ce, "Ya shugabana, ga mu nan tare da baƙin mun kama su, ya kake son mu yi da su?" Ko da jin wannan tambaya sai sarkin ya ƙyalƙyale da dariya, cikin wata irin murya mai kama da ƙarar ƙarafa ya ce, "Yau ku yi maza ku kawo su nan fadata, hakika burinmu na dab da cika, domin abin da muka daɗe muna nema ne ba mu samu ba sai yanzu ya kawo kansa." Yana gama wannan kalami ne dakarun suka sauke su Jafar suka cilla da su a guje cikin iska. Nan fa suka yi ta gifta garuruwa, birane da ƙauyuka iri-iri, har suka iso wata babbar alƙarya wadda tun a ƙofar shiga birnin suka ga an rubuta "Barka da zuwa birnin Hajarul Mulk." Birnin Hajarul Mulk ya bambanta da sauran biranen da ke wannan duniya, domin gidajensu da komai na cikinsa akan turba suke waje guda, ma'ana babu wani abu da ke yawo a sama cikin iska. Ko da aka shigar da su Jafar cikin wannan birni, sai suka ga an sako ƙasa an ci gaba da tafiya da su bisa turba. Abin da ya fara ba su mamaki shine gaba ɗayan gidajen birnin an yi su ne da zallan ƙarfen zinare, kuma an ƙawata su da kayan alatu fiye da tunanin ƙwaƙwalwa. Haka kuma mutanen garin an cakuɗe su da mutane masu irin halittar su Jafar, wato ba dodanni ba ne dukkaninsu. Al'amarin da jefa su Jafar cikin matuƙar mamaki kenan, domin ganin su Jafar a hannun dakaru masu tsaro, sai jama'ar garin suka zubo musu idanu, su ma suna masu mamakin ganin su. Ba wanda ya ce da su ƙala, har aka yi tafiya kusan rabin sa'a aka iso wani babban gida mai tsananin faɗi da tsawo, wanda idan mutum ya ɗaga kansa sama bai sai hango rufin samansa ba. Har yanzu dakarun na riƙwanƙwame da su Jafar, ko kyakkyawan motsi ba sa iya yi. Da zuwa gaban gidan sarki, wato wata ƙofa mai siffar ƙwai ta buɗe kanta. Kai tsaye dakaru suka shige da su Jafar ciki, sannan ƙofar ta rufe kanta. Da shigar su sai ga wasu ma'aikata birjik a zazzaune kan kujeru da tebura. Akan kowane tebur wani farin allon tsafi ne. Gaba ɗayansu ma'aikatan kowa na riƙe da wata siririyar sandar tsafi. A jikin kowane allon tsafi ana ganin hoton abin da ke faruwa a wata duniyar daban. Aƙalla za a iya samun allon tsafi guda miliyan 1000 a cikin wannan tangamemiyar fada. Haka ma adadin mutanen da ke sarrafa maduban yake. Daga can ƙarshen fada kuwa, bisa wani gini mai tudu, suka yi arba da wani ƙaton allon tsafi wanda ya fi gaba ɗaya sauran girma. Zaune a gaban allon, Sarki Arbil ne a zaune ya ƙura su Jafar idanu yana murmushi. Al'amarin da ya ɗaure su Jafar kai kenan. Cikin tsananin mamaki Jafar ya dube su a lokacin da dakarun nan suka watsar da su gabansa, tamkar sun watsar da tsummo kara. Jafar ya ce, "Ya kai Sarki Azbil, ya aka ka zo nan alhalin mun rabu da kai tun a can duniyar bakin rijiyar nan ta zuƙe mu?" Sarki Azbil ya miƙe tsaye ya zo gaban su Jafar waɗanda ke zaune a ƙasa dirshan ya tattashe su tsaye.
Sannan ya riƙe hannun Jafar ya ce, "Kwantar da hankalinka ya kai Jafar. Ku sani cewa yau kun faɗo hannun Sarki Azamul Garar, mai mulkin birnin Hajar Mulk, birnin da shine mafi girma da ɗaukaka a cikin wannan nahiya ta duniyoyin sama. Ina son ku sani cewa Sarki Azamul Garar ya tsani sauran duniyoyin da ke can ƙasa, wato kamar irin duniyar ku, kuma ba shi da wani buri wanda ya fiye shafe su daga doron ƙasa. Ya yi bincike ya gano cewa idan har yana son ya hallakar da duniyoyin nan da ke doron ƙasa, dole ne ya ƙera wani sunduƙin tsafi mai tsananin haske, ya aika shi zuwa can duniyoyin ƙasa. Hasken wannan sunduki ne zai narkar da duniyoyin gaba ɗaya. Yanzu haka an gama ƙera wannan sunduki, amma an kasa aika shi, domin dole ne a sanya mutane irin ku a cikin sundukin guda uku ko sama da haka. Sannan sundukin zai iya tafiya haka. Kuma shi sundukin babu mai iya sarrafa shi a duniya face ni kaɗai. Shi yasa Sarki Azamul Garar ya kamo ni ya kawo ni nan. Ku yi duba zuwa can ku ga abin mamaki." Cikin sauri Jafar ya Lisa Gulzum Mashirila da Majalis suka juya suka dubi inda Sarki Azibul ya yi musu nuni. Kawai sai suka yi arba da shi ta ba komai ba sai face ƙatuwar macijiyar nan mai kawuna barkatai, wacce ta haɗiye su. Cikin tsananin tsoro suka ja da baya gaba ɗayansu. A daidai wannan lokaci ne madaidai macijiyar ta sako kanta guda ɗaya kas ta wangame shi kamar za ta haɗiye komai da ke wajen. Bisa mamaki sai suka Sarki Azamul Garar ya fito ta cikin bakin macijiyar yana mai kyalkyala dariya. Yana fita daga cikin bakin macijiyar ya dafa kanta ya ce, "Je ki abinki uwar macizai, na sallame ki." Kamar walƙiya macijiyar ta ɓace ɓat. Sarki Azamul Garar ya dubi su Jafar ɗaya bayan ɗaya, ya jinjina kai sannan ya bushe da dariya, wacce ta yi daidai da irin ta mutane ba ta dodanni ba kamar sa. Azamul Galar ya dubi Jafar ya ce, "Gaishe ka takadirin yaro, kai ne wanda ya zame boka Shamara alaƙaƙai, kuma kai ne wanda ke shirin zama alaƙaƙai a gare ni, amma ba zan baka damar yin hakan ba. Ka sani cewa a halin yanzu ka bankaɗo sirrin boka Shamaru, domin kai ne sanadin buɗe littafin kundin tsatsaba. Tabbas gaba ɗayan sirrikan tsafin boka Shamaru na nan a cikin littafi na kundin tsatsaba na farko. Ni kuma na sirrikan suna cikin sabon kundin tsatsaba na biyu, wanda yanzu haka mahaifin Karziyal yana kan aikin rubuta shi a can duniyar ku tare da aljani Ramla Kago da Boka Hajar al-Muqoris, waɗanda ke taimaka masa ta hanyar ziyarar sarakunan duniya suna ba su labaran abubuwan al'ajabi. Ya zama dole a gare ni na tsaida wannan aiki nasu ta hanyar kulle sabon kundin tsatsaba da kuban Miftahu Zarbil. Yanzu haka kuban Miftahu Zarbil na nan a jikin kundi na farko wanda kuka fara karantawa. Kubar ba za ta zari ba daga jikinsa ta kowane hali har sai kun gama karanta littafin. Gama karanta littafin ko zai kai tsawon nan da shekara 19 da 'yan watanni, kuma lokacin zai zo daidai da lokacin hattama kundin tsatsuba na biyu. Idan na bari aka kai wannan lokaci, za a san sirrina. Ya zama wajibi a gare ni na ƙera sabuwar kubar Miftahu Zarbil. Wannan kuba kuwa ba za ta ƙeru ba face na narkar da duniyar ku gaba ɗaya. Da narkakkiyar ƙasar duniyar ku ne zan iya ƙera kubar Miftahu Zarbil. Yanzu sai ku shirya, dan zan sauya muku halitta ne yadda zan iya cikar burina." Ko da Sarki Azumul Garar ya zo nan a zancensa, sai hankalinsu Jafar ya ɗugunzuma. Elisa Mashirila da Sarki Azumul suka kama kuka saboda sun ji ana cewa za a sauya musu halitta, kuma ko ba komai sun san cewa ba ƙaramar wahala za su sha ba akan wannan aiki, babu mamaki ma su rasa rayuwarsu. Jafar, Majalis da Gulzum kuwa ko kaɗan ba su razana ba da jin wannan batu na Sarki Azumul Garar. Cikin rashin tsoro da gadara Jafar ya dubi Sarki Azumul Garar ya ce, "Ya kai wannan sarki, ina son ka wayar mini da kai akan matsayin Boka Shamara a wajenka, domin na fuskanci cewar kusan burin ku ɗaya. Shin yana son ya mallaki komai da kowa ne da ke duniyar ƙasa, kai kuma kana son ka hallakar da komai da kowa ne na duniyar ƙasa?" Ko da jin haka sai Sarki Azumul Garar ya bushe da dariya ya ce, "Yaro, baka fahimta ba sosai. Ai tsakanina da Shamaru babu komai face gaba matsananciya. Kamar yadda na gaya muku cewa ba zan iya ƙera kuban Miftahu Zarbi ba face na narkar da duniyar ku. Haka shi ma Shamaru ba zai iya tsaye da ku ba daga karatun kundi na farko sai ya narkar da wannan duniya tamu. Kusan kuwa abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a gare shi." Kafin wani daga cikin su Jafar ya ƙara cewa wani abu, sai Sarki Azumul Garar ya dubi dakarun nan da suka zo da su Jafar. Take suka kama su suka haɗa da Sarki Azumul suka nufi wani ɓangare daban da su. Sai da aka yi 'yar doguwar tafiya sannan aka shigo wani ƙaton ɗaki. Babu komai a cikin ɗakin face tarin wasu manya-manyan tukwane na gilashi. A cikin kwalaben ruwan zafi ne launi-launi yana ta zabalbala. Wani ruwan sai ka ga ja ne, wani kuma shuɗi, wani kore.
Kai, a taƙaice dai babu irin kalar da babu. Ba tare da ɓata lokaci ba dakarun nan suka ɗaɗɗaure su Jafar da wata irin sarkar tsafi, wanda da zarar su Jafar sun yi yunƙurin kuɓuta sai su ji kamar ana tsotson jinin jikinsu. Bisa dole suka rungumi ƙaddara. Wani abin mamaki shine aljani Gulzum ya fi waɗannan dakaru girma da kwarjini, amma sarrafa shi suke kamar mitsitsin yaro da babba. Wanda su Jafar suka yi suka ga an yi musu mummunan ɗauri haka, sai hankalinsu ya ɗugunzuma, suka rasa abin da ke musu daɗi. Tsoro ya baibaye zuciyoyinsu, kuma zuciyarsu ta fara bugawa da sauri. Nan take dakarun nan suka kama Sarki Azbir da ƙarfin tsiya, suka nufi wata kwalban mai ɗauke da shuɗin ruwan zafi. Nan fa Sarki Azbar ya kama ihu da koke-koke yana roƙon su ƙyale shi. Al'amarin da ya ƙara ɗugunzuma hankalin su Jafar kenan, dan ba su san dalilin da ya sa Sarki Azbar ya firgice haka ba, har yake kuka ba. A daidai wannan lokaci ne Sarki Azmul Galad ya shigo cikin ɗakin yana mai ƙyaƙyala dariyar farin ciki. Kawai sai ya daka dakarun nasu tsayawa ya ce, "Me kuke jira ne da shi? Maza ku jefa shi cikin kwalbar bana." Kafin Azmul Galad ya gama rufe bakinsa, tuni ɗaya daga cikin dakarun ya sa hannu biyu ya buɗe murfin kwalbar mai kama da ƙaton faranti. Aiko yana buɗewa aka jefa Sarki Azbar ciki. Aka yi mai da murfin aka rufe, tamkar an sanya alli a cikin ruwa. Haka jikin Sarki Azbar ya kama zagonyewa. Tun yana iyo ana jin muryarsa har muryar ta dashi. A hankali gaba ɗayan jikin nasa ya narke ya cakuɗe da ruwan cikin tukunyar. Ya dinga wutsinewa yana bori kamar kwalbar za ta fashe. Jim kaɗan kuma sai aka ga ainihin siffar Sarki Azbir ta dawo, kuma sai ya dinga rikida ya zama abubuwa iri-iri kamar kyanwa, maciji, kunama da sauransu. Sai da ya zama abu 101. A cikin na ɗarin ne ya zama wani irin mummunan gwaggon biri. Yana zama hakan kwalbar da yake ciki ta fashe da kanta. Gwaggon birin ya taka da ƙafafunsa ya je gaban Sarki Azamul Garat yana mai sujjada alaman yin biyayya. Cikin tsananin farin ciki Sarki Azamul Garat ya bushe da dariyar mugunta. Duk wannan abu da ke faruwa su Jafar na gani, kuma tuni sun kama kuka da baƙin ciki. Jafar ya dubi Gulzum ya ce, "Amma dai ka ji kunya, tun da ƙarfinka da girmanka ya zama na banza, ba za ka iya ceton mu ba." Gulzum ya yi tsaki ya ce, "Amma dai kai banza ne, wa ya gaya maka cewa ƙarfi da girma zai yi tasiri a nan? Ina tabbatar maka da cewa ko Shamaru ne ya kuskure ya faɗo nan ya zama nama, sai yadda aka yi da shi, bare ni da ban zama komai a ilimin tsafi ba." Ita kuwa Elisa sai ta dubi Mazarish ta ce, "Ya ke ma'abociyar hikima, ina roƙonki da ki hanzarta tunanin kuɓutar da mu. In ba haka ba kuwa yanzu nan za a mai da mu irin abin da aka mai da Sarki Azbir." Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo wa Mazarish ta ce, "Ya ke ƙawata, ki sani cewa hikima ko ƙarfi ko sihiri ba za ta yi aiki a nan ba, domin sun zo gidan kakanninsu ne. Inda kun san ma abin da na sani, da kun gwammace mutuwa gaba ɗaya yanzu yanzu take. Ina baƙin cikin sanar da ku cewa idan har Azumul Galad ya mai da mu barirrika, har abada babu wanda zai iya dawo da mu ainihin halittar mu face shi ɗin. Ku sani cewa idan aka samu a cikin sunduƙin hasken muka tafi tamu duniya, mun tafi kenan, ba za mu taɓa dawowa ba, bare ya dawo da mu ainihin siffofinmu. Ku sani cewa a lokacin da sunduƙin haske zai narkar da duniyar mu, tare da mu duniyar za ta narke. Kun ga shi kenan tamu ta ƙare." Majalis na gama faɗin hakan kenan Sarki Azumul Galad ya tsaya da yin dariyarsa, sannan ya dubi su Jafar ɗaya bayan ɗaya ya ce, "To idan akwai wanda ke da wasiya ga danginsa ko ‘'yan uwansa, zai iya faɗi kafin a tsoma ku a cikin kwalban tsafi. Tabbas zan taimaka na kai wasiyar." Majalis ta share hawayen da ta ce, "Ina da wasiya amma ga masoyina Jarumi Ubairu, abokin gaban Lu'umanu. Ina son ka bashi labari na, ka sanar da shi cewa na baro ƙasata saboda shi, na kashe mahaifina saboda shi, kuma na rabu da mahaifiyata don kawai na sadu da shi, ya zama abokin rayuwata. Wannan shine kaɗai burina. Lallai ban san na mutu ba tare da Ubairu ya san da ni a duniya ba." Wadda jin wannan batu sai Sarki Azumul Galad ya murmushi ya ce, "Ai wannan mai sauƙi ne. Na yi alƙawari zan idar da wannan wasiya. Waye kuma zai sake bayar da wasiya daga cikin Azumul Galad ya tambaya. Jafar ya dube shi cikin yatsune cikin kallon raini ya ce, "Yanzu kai nan nufin ka shikenan za ka iya amfani da mu ka biya buƙatar ka, mu kuma mu hallaka. To ka sani cewa kai ma buƙatar ka ba za ta biya ba, kuma za mu dawo nan mu yaƙe ka, mu tarwatsa dukkanin shirinka." Wadda wannan batu sai Azamul Galad ya tuntsire da dariya, ya ƙare wa Jafar kallo sama da ƙasa, sannan ya ce, "Ya kai Jafar, kai kuwa menene taƙamarka? Ka sani cewa na fi ku ƙarfi, sihiri da komai. Ta yaya za ku iya yaƙa ta har ku sami nasara a kaina?" Jafar ya ce, "Ba na taƙama da komai face sa'a. Ka tuna cewa babu wanda ya taɓa tsammanin cewa za mu iya ɗauko kundin Zazuba, bare har mu iya samo kuban Miftahu Zalbil mu buɗe shi. Gashi yanzu mun yi nisa a cikin karatunsa, muna kan shafi na 21. Ba na mamakin cewa za mu iya kuɓuta daga sharrin har mu je wata duniyar.
Inda za mu ga wani takadirin wanda ya fi ka shaiɗanci. Azamul Garar ya murmushi ya ce, "Kai yaro, ka yi kuskure, babu wani mahaluki kamata tsakanin duniyar ku ta ƙasa da sauran duniyoyin da ke nan sama. Da wannan kalami nake muku sallamar ƙarshe, ina mai yi muku fatan riskar ajalinku a sauƙaƙe cikin 'yan daƙiƙu kaɗan." Yana gama faɗin hakan ne dakarun nan suka kama Jafar, Elisa, Gulzum, Mashirita da Mashirish, suka tsoma su a cikin kwalaban nan masu ruwan zafi. Nan take jikunansu ya fara narkewa, tun suna yin ihu har suka kasa. A haka dai har siffofinsu suka juye zuwa na birrika, kamar yadda aka mai da Sarki Azibir. Ko da aka fito da su gaba daga cikin kwalaban, wato bayan kwalaban sun farfashe da kansu, sai suka jeru su hudun suka zube ƙasa gaban Sarki Azumul Garar, suna masu yi masa sujjada a gare shi. Cikin tsananin farin ciki Azumul Garar ya ce da dariya, sannan ya dubi dakarunsa ya ce, "Ku tafi da su zuwa ɗakin sunduƙin haske." Cikin biyayya dakarun suka isa, sai iza ƙiyar birurrukan shida suka yi gaba. Sai da aka yi tafiyar rabin sa'a cif, sannan suka iso wani wangame man ɗaki. Babu komai a cikin ɗakin face wani ƙaton mulmulallen ƙarfe mara nauyi, a samansa an kifa wani zagayayyen gilashi mai siffar ƙwai, wanda ta cikinsa ana iya hango kujeru shida da ke cikinsa. Kujera ta farko na daga gefen na daga gaba, sauran kujeru biyar kuma a bayanta suke a jere reras. A gaban kujera ta farko kuwa waɗansu 'yan ƙananan ramuka ne guda huɗu, ja, fari da ruwan ɗorawa. Kowane rami rufe yake da gilashi, amma akwai siririn tsinken tsafi a cikinsa. Da shigowarsu cikin wannan ɗaki, sai su Jafar suka yi arba da wannan gabjejen sunduƙi na farin ƙarfen goran ruwa. Nan fa suka wangame baki suna kallon surar. Duk da sun kasance a cikin siffar birai, ka san cewa mamaki suke yi. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Sarki Azumul Galat ya nuna su Jafar da yatsansa guda, kawai sai suka ɓace bat, sannan suka bayyana a cikin sunduƙin ƙarfen su shida. Sarki Azumul Galat ne a gaba a kan kujera ta farko, Elisa, Jafar da Majalis da Mashirila na daga kujerar baya. Wanda suka tsinci kansu a cikin wannan sunduƙi sai suka ruɗe, suka mimmiƙe tsaye suna ta dukan gilashin da ya rufe su don su samu damar fita, amma a banza, tamkar suna bugun dutse. Yayin da Sarki Azumul Galad ya haka, sai ya sake nuna su da hannunsa na hagu. Take suka koma suka zauna. Zaman su ke da wuya Azibir ya taɓa ɗaya daga cikin tsinkayen tsafin da ke gabansa. Yin hakan ke da wuya sai wani irin haske mai tsanani ya baibaye sunduƙin tare da wata irin gagarumar iska. Cikin gaggawa Azumul Galad da dakarunsa suka ruga waje suka rufe ƙofar da ke ɗakin. Bayan kamar daƙiƙa 10 sai gaba ɗayan ɗakin ya kama girgiza. Nan take sunduƙin tsafin ya tumɓuke kansa daga cikin wasu turakan ƙarfe da aka ɗaure shi a jiki, ya yi fitar burgu ta cikin wannan wangamemiyar fada. Ko da sunduƙin ya bayyana a sararin samaniya, sai ya juya ya kalli ƙasa ya fara azababben gudu ɗauke da birurrukan shida a cikinsa. Sai dai wannan gudu na sunduƙin ya fi gaban kwatance, domin zai iya cin zango miliyan 1000 a cikin daƙiƙa 5. Wannan shine abin da ya faru ga su Jafar bayan sun faɗa cikin shafi na 21 a cikin kundin Tsatsuba. Al'amarin Gimbiya Sima kuwa, lokacin da ta riƙe mashi ta nufi jarumi Ubairu gadan-gadan da niyyar soke shi, kawai sai aka ga sararin samaniya ya cika da waɗansu fararen abubuwa masu kama da balbelu. Cikin sauri Sarki Lukmanu ya ɗaga kansa sama ya fara nazarin abubuwan don ya gano ko menene. Ita ma Gimbiya Sima sai ta tsaya ƙyam tana kallon sama. Ko da abubuwan suka yi ƙasa ƙasa, sai aka ga ashe Sarki Wudes ne, mahaifin aljani Aftaru Rudes, tare da sauran dakarun musulmi. Dukkaninsu sun yi shiga fararen tufafi riƙe da makaman yaƙi, kuma suna ta firfita tutar musulunci mai ɗauke da rubutun kalmar shahada. Ko da ganin su sai gaba ɗayan dakarun Sarki Lukmanu suka firgice saboda kwarjinin da dakarun musulunci. Cikin ɗacin rai Sarki Lukmanu ya zare takobinsa ya yi tsalle sama ya dira kan daddumarsa ta tsafi. Sannan ya dubi dakarun nasa ya daka musu tsawa ya ce, "Me kuke jira da maƙiyanmu? Maza ku tare su kafin su sauko ƙasa." Da yake akwai sauran irin dakarun nan na Shamaru tare da Lukmanu, sai suka buɗe fuka-fukansu suka yi sama, wato suka tare su Sarki Wudes. Aka fara rubdugu a ƙololuwar sama. Shi ko Sarki Lukmanu sai ya yi amfani da wannan dama ya nufi inda jarumi Ubairu ke ɗaure da niyyar sare masa kai. Ko da ya iso kansa ya ɗago ya ɗaga takobinsa ya kai masa sara a wuya, sai kawai ya ga an kare saran da wata zabgegiyar takobi mai ban al'ajabi da matuƙar girma, wadda ta haddasa tartsatsin wuta da ƙara mai firgitarwa. Ko da ya dubi wanda ke riƙe da takobin, sai ya ga ashe Sarki Wudes ne da kansa ya kawo wa Ubairu ɗauki. Duk da jarumta da dakakke zuciya irin ta Lu'manu, sai da ya firgita ya ɗan ja da baya. Ya tsaya yana shawarar ya gudu ko ya tsaya. Sarki Wudes ya dubi Lu'manu ya daka masa tsawa ya ce, "Ya kai tsohon maƙiyin Allah, ai na gane cewa ba kai ne ainihin Lu'manu ba na ainihi.
Tabbas aljani Jarmuku ne ya shiga jikin gangan jikin Lu'umanu. Ina umarta ka da ka hanzarta fita daga jikinsa yanzu yanzun nan, ko kuma na gama da kai yanzu take. Kuma daga yau idan na ƙara faɗuwa da kai a ko'ina sai na hallaka ka, in dai baka tuba ba. Ka daina taimakon mashirkai. Ko da gama faɗin hakan sai Lu'umanu ya kece da wata irin mahaukaciyar dariya wadda ta kasance ba irin muryarsa ba. Lokaci guda ruhin jikin Jarmuku ya fita daga jikin Lu'umanu, take gangan jikin ta silale ƙasa ta faɗi akan daddumar tsafi. Sannan aljani Jarmuku ya dubi Sarki Udes ya nuna shi da yatsa ya ce, kai tsohon abokin gaba, ka sani cewa tsakanina da kai tsohuwar gaba ce. Aƙalla na yi yaƙi da kai sau 340 44. Idan muka sake gwabza yanzu shine cikin 345. Tsakanina da kai ba gudu ba ja da baya, kuma bakin rai bakin fama. Ka yi sani cewa irina guda 1000 ne, ma'ana masu shiga jikin Lu'umanu a yanzu haka jarumai. Jarumi. Ka yi sani cewa irina guda 1000 ne, ma'ana masu shiga jikin Lu'umanu. A yanzu haka jarumi Ubairu ya kashe ɗaya daga cikinmu, saura mu 999. Na haka ko da ka kashe ni kayi a banza, akwai sauran 'yan uwana suna nan. Cikin fushi Sarki Udes ya sake daka aljani Jarmuku tsawa a karo na biyu ya ce, kai la'ananne. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura littafi.